Tawassuli, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani: "Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wabtaghu ilaihi alwasila." Wato, alwasila shine duk wani alfarma ko kuma wani aikin alheri da za ka yi saboda, wato, wadda za ka maida shi kamar tsani da zai kai ka ga yardar Allah. To, wato, tawassuli a nan, musulmi sun koyi wannan tawassuli daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ne, ba su kirkira shi da kansu su suka kawo shi ba. A'a, asalin wannan tawassuli shine sanin cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama masoyi ne na Allah, mai daraja ne a wurin Allah, annabi ne kuma manzo ne. Wannan siffa na annabci da manzanci da kuma kasancewarsa masoyin Allah, wayannan sifofi ba sa canzawa a nan duniya ko lahira. Shi ne musulmi yakan ce, "Ya Allah Ubangiji, ka yi min kaza saboda alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama." To, wannan shi ne tawassuli na shari'a. Wannan tawassuli shar'antacce ne kuma manzon Allah shi ya koya wa al'umma su yi shi. Cikin hadisin nan na wato abun nan Sahal ibn Hunayf, ya ce Usman ibn Hunayf babansa shi ya ruwaito hadisi. Muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce a masallaci, sai ga wani makafo ya zo wurin Annabi. Ya ce, "Ya manzon Allah, wannan makanta ta dame ni. Ina so in iske sallah tare da kai, bana samun dama. Ina so in yi ayyuka da dama na alheri, amma ba zan iya ba, saboda haka ina son ka roƙan min Allah ya bani idanuna." Ya ce, "Kai haƙuri." Ya ce, "A'a, ya manzon Allah, ina so dai a warkar da ni." Ya ce masa, "Makanta in ka yi haƙuri babu, wato ba sakamakon su fa sai shiga aljanna. Inda ka haƙura ka yarda da shi, aljanna kurum zaka." Ya ce, "Duk da haka dai manzon Allah, ka roƙa min Allah ya yafe, wato ya warkar da ni." To shine manzon Allah ya ce masa, "Shikenan, ka je ka yi alwala, ka shiga masallaci, ka yi raka'a guda biyu, kuma ka yi wannan addu'a, ka ce, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahma. Ya Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati hadhihi fi amaya, wato fi hajati hadhihi lituqda. Allahumma fashaffi'hu fiyya wa shaffi'ni fi nafsi wa rudda ilayya basari." Wannan hadisi ingantacce ne, har Ibnu Taymiyya kansa. Ibnu Taymiyya wanda yake shine dai tushen wannan rigima na batun tawassuli, shi kansa ya yarda cewa hadisin sahihi ne, ingantacce ne, babu makawa, ba yadda zai yi da shi. To a cikin wannan hadisi ma'anarsa, Allahumma inni as'aluka, manzo Allah ya ce masa, ka je ka ce, ya Allah, ina roƙonka, wa atawajjahu ilaika, kuma ina nufinka ko kuma ina nufoka, bi nabika nabiyir rahma, wato da alfarmar zatin annabinka annabin rahma. Ya Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbi, ya Muhammadu, ni na sa ka gaba, wato na sa ka gaba na, wato za ni wurin Ubangijinka, wato ina fuskantar Ubangijinka, ina roƙon Ubangijinka, na sa ka tsakanina da Ubangijinka wurin roƙonsa. Allahumma, wato ka biya bin buƙata na, ita ce makanta ko kaza kaza. Allahumma fashaffi'u fi, Allah ka karɓi cetonsa gare ni, wa shafi'ni fi nafsi, kuma Allah ka karɓi addu'a na wanda na yi wa kaina. Mutumin nan Usman bin Hanif ya ce muna zaune sai gashi ya zo, kamar dama bai yi rashin lafiya ba. To, asalin kissa, wani mutum ne a zamanin Sayyidina Usman bin Affan, ya sha zuwa ƙofar Sayyidina Usman yana so ya gan shi, yana da wata buƙata, ya kasa ganin shi. Lokacin Sayyidina Usman shine khalifa. Shine ya gamu da Usman bin Hunayf bayan ya gaji. Ya ce, "Da Allah ka yi min ƙoƙari mana, ka samo mini wani mutum ya haɗa ni da wannan khalifa, wato da Usman. Na sha zuwa ƙofarsa na kasa ganin shi. Saboda haka ina so da Allah ka samo wani wanda ya san shi ya haɗa mu, ko ma za ka yi ƙoƙari ka haɗa mu." Ya ce, "Ni dai ba abin da zai maka, sai dai akwai abin da ya faru a zamanin manzon Allah, na gani da idona, zan gaya maka, in ka je ka yi, to insha Allah Allah zai haɗa ka da shi."
Sai yake masa muna zaune da manzon Allah, wani makafo ya zo, gashi abin da manzon Allah ya gaya masa, yayi alwala, yayi sallah raka'a guda biyu, ya karanta abin da Allah ya sauke masa daga cikin surorin Qur'ani ba bayan Fatiha, ya je kuma ya karanta wannan addu'a. To yayi, muna zaune ba mu tashi ba ko mutumin nan ya zo, makafon nan ya zo da idanunsa garau kamar bai taɓa yin rashin lafiya ba. Saboda haka ka je kai ma kai alwala, ka yi sallah raka'a biyu ɗin nan, kuma kai wannan addu'a, ka je ƙofar Usman, Allah zai biya bukatanka. To ya ce a can ƙarshen yini suka gamu, sai ya ce masa wallahi Allah ya saka maka da kai masa magana, kaga wallahi da zuwa ƙofa na zo ƙofa sai aka aika aka ce a kira shi zo. Yace wallahi ban yi mishi magana ba, ƙofar zama ban je ba. Yace to ya ke dan? Yace ai addu'an nan da kai shine Allah ya karɓa. Saboda haka wannan abin da ka samu wato yana daga cikin har wa yau da mu'jizoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato kai addu'a kuma Allah ya karɓi ceton Annabi, wato wannan shine sigan tawassuli.